Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Kar ku manta, kamar yadda muka saba kullum, idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato BY Ungogo Technology, kai ƙoƙari kai mana liking, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri, YouTube za su sanar da ku. A yau insha Allahu za mu gabatar muku da wani sabon shiri da muka kawo muku na yadda za ka sayi data mai sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma datan nan sauƙi kam iya sauƙi, babu datan da ta kai ta sauƙi gaskiya a yanzu dai. Saboda haka za mu nuna muku yadda za ku sayi wannan data kuma ku ji daɗin amfani da ita, sannan kuma ku zo ku gaya ma wasu su ma su yi amfani da ita. Wato wannan data tamu, wato data ce aka ƙirƙira ta 'yan makaranta, wato students, wadda ake kira da ita education data. Datan an ƙirƙire ta ne saboda 'yan makaranta su siya da sauƙi, su yi amfani da ita cikin sauƙi. To shine kuma muka ga ya kamata wannan code ɗin, tunda Allah ya sa ya shigo hannunmu, mu ma mu yi ƙoƙari mu kawo ma mutane, 'yan uwa da abokan arziki masu yawan amfani da data kuma suna yawan cin data a kullum. Wani sai ka ga yanayin aikinsa a kan kwamfuta ne ko a kan waya yana cin kamar 2 gig RAM ko kuma 3 gig haka ko 4 gig haka a wuni ko kuma a kwana 2. To insha Allah muka kawo muku wannan hanya da za ka sayi wannan data ɗin. In Allah ya so ya yarda, za ka samu data mai sauƙi. Kuma ita misali babbar a nan ita ce ita ta farkon nan, wato ta farkon nan za ka sayi wato MB 350 a kan naira 50. Na biyu za ka sayi MB 250 a kan naira 25. Na uku za ka sayi MB 1200 a kan naira 150. Na huɗu shine za ka sayi 4 gig daidai a kan naira 500. To ka gaskiya a yanzu dai kam a layukan MTN, ban ce maka wasu layuka ba, gaskiya ba mu da datar da ta kai wannan arha. Ba mu da datar da ta kai wannan arha gaskiya. Saboda kun ganta kamar yadda take, yadda na kawo muku ita ɗin nan, kai wannan ainihin aikin da zan yi da wannan data zan yi. Wannan aikin da zan muku da wannan data zan yi. Kuma insha Allahu zan nuna muku yadda za ku koma ku sayi ta. Bari in nuna muku yadda za ku yi. Amma idan kuka sayi ta ɗin, za mu haɗa muku da wannan application ɗin. Akwai application wannan wadda ake ce mishi Stark VPN. Stark VPN. Zan ɗora muku shi ainihin link ɗin application ɗin a description, sai ku je ku duba ku yi downloading ɗin shi. Da shi da datan idan ka haɗa kai connecting, za su dinga tafiya normal, babu wani matsala. Ko YouTube kake so za ka kalla ko Chrome, duk abin da kake so ka yi searching za ka yi searching akan wannan data. Saboda haka duk datar da kaga ta buɗe maka YouTube da Chrome, to babu wani social media, babu wani link da ba za ta buɗe maka ba, babu wani website da ba za ta buɗe maka ba. Saboda haka kar na ɓata ku da dogon surutu, mu je mu ga bidiyon. A ita wannan data, farko idan za ka yi dialing ɗin code ɗin datar, shine za ka zo ka danna wurin da ake kira, wurin da za ka ɗora namba mutum ka yi kira, sai ka zo ka danna *344#. Wannan shine code ɗin sayan wannan data wanda ake kira da suna education data. Idan ka sa wannan code ɗin, sai ka zo ka yi dialing a kan layinka na MTN, sai ka zo ka yi tura kira kamar haka. Idan ka tura da kiranka kamar haka, kaga na biyu ya nuna min John number one shine John MTN Pulse. Number two shine na sayan data education bundle. Number three, full spelling bee. Number four, reward. Number three, auto transfer data airtime. Number five, auto transfer data airtime. Number six, parental control. To a nan in son samu ne ka iya mai da layinka na MTN, MTN Pulse. Amma idan kana da wani tsari akan layin naka ba ka so ka koma wannan tsari, sai ka jarraba shi, sai ka jarraba ta da haka ɗin. Dan ni dai ina kan tsarin MTN Pulse. Sai ka jarraba ta akan wannan tsari wanda kake. Ko da kuma ina tunanin ban ce tana amfani da wani tsare-tsare ba na kan layinka, ba ruwan ta da wani plan na tsarinka. To amma ka iya jarraba ka gani. To yanzu ga shi nan yanda muke kan wannan tsarin, sai dai na ɗan yi delay kaɗan, bari in sake jarrabawa. *344# sai ka zo ka tura kira. Idan ta kawo ka wannan wuri, sai ka danna number 2, shine ake kiran shi da education bundle. Sai ka zo ka danna number 2, sai ka yi sending. Idan ka yi sending, sai ka zo ka danna buy education bundle. Na farko kenan, number 1 za ka danna. Sai ka zo ka sa number 1, sai ka zo ka yi sending haka. To ga shi nan kamar yadda ya kawo mana haka yanzu, saboda ina da data ni da yawa a wayar nawa, bari in sayi na ₦50 kawai. Bari in sayi na ₦50, shine number 1. Bana so ne in sayi da yawa. To nan ya tambaye ka za ka yi auto renewing ne daga ta ƙare idan kana da kati ka su ɗauka su baka data, ko kuma aka baka buƙatar wannan auto renew ɗin. In baka buƙata sai ka danna number 2, in kana buƙata sai ka danna number 1. Ni bana buƙata. Duk sanda nake buƙata zan sa kati in saya da kaina. Na sa number 2, zan yi cancel ɗin shi kenan. Bana buƙatar maimaitawa, bana buƙatar auto renew. Sai in yi sending a nan. Yau to mun ga kamar yadda kuke gani suka ce mana activation of 350 MB weekly bundle was successful and expire on 12/10/2023. To kun ga yadda suka nuna mana, kamar na gaya muku monthly ce kuma monthly ɗin ce. Saboda haka za mu je mu nuna muku shi kuma yadda za ku yi activating ɗin application ɗin da za ku yi connecting da data ɗin. Wato abun ba shi da wahala sosai. Bari in zo in ga application ɗin nan. Ga application ɗin nan. Shi application ɗin zan fidda shi sai in dawo in seta shi saboda ku gane yadda setin application ɗin ke, tunda gaskiya ba shi da wani wahala application ɗin. Ba shi da wahala seta, amma zan goge shi in sake kawo shi saboda in muku abun gwari-gwari. Bari mu zo mu fidda shi. Yau to gashi nan, bari in zo in fidda shi kawai. In zo in na fidda shi na tabbatar komai ya fita, sai in sake download ɗin shi. Gashi nan sai wato gashi nan ya gama, sai mu zo mu yi open ɗin shi haka. Idan muka yi open ɗin shi haka ya kawo mu wannan waje, sai mu zo mu danna OK a nan kenan. Sai mu zo mu danna OK a nan. Idan muka danna OK ya kama wannan waje, sai mu zo mu danna no. Idan ya kama wannan waje, to abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka danna wannan waje da aka rubuta auto save. Wannan waje da aka rubuta auto save, sai ka zo ka danna shi haka. Gashi nan, kaga idan na taɓa shi yana nuna mana save is select automatic. Bayan ka danna wannan, sai ka dawo ka danna nan kuma wannan waje, sai ka dawo ka taɓa shi haka. Yau to idan ya kaka wannan waje, sai ka nemo a cikin waɗannan rubutun, misali cikin waɗannan rubutun da kuke gani gaba ɗaya cikin waɗannan ba, to sai ka zo ka nemo inda aka rubuta MTN Education. Bari in nuna muku. Ga wato tutoci ne na ƙasashe daban-daban, ga su nan bila adadin.
Da na Najeriya, da na Indiya, da na ina ne, ga su nan dai suna da yawa. Yauwa, to ga wanda za mu ɗauka a nan, MTN Education Bundle. Kun ga wannan? Shi ne za mu ɗauka wannan. Wannan MTN Education Bundle. Bari in ƙara nuna muku shi da kibiya. Wannan shi ne za mu ɗauka. To bari mu zo mu taɓa shi haka. Sai mu zo mu ɗan taɓa wannan. To kun ga ya nuna mana nan, ya nuna mana ya hau a nan. MTN Education Bundle. MTN Education Bundle. Idan muka kawo wannan, to kawai sai mu zo mu taɓa wannan round ɗin jan nan. Muna taɓa za ka ga da nan da nan yana ɗaukan wasu lambobi. Yana count ɗin wasu lambobi nan da nan. Za ka ga yana count out. To bari ku gani. Nan za mu taɓa da yanzu nan. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo mu ba shi allow. Ga wani wurin da aka sa allow, amma kafin allow ɗin ga wani wuri nan da aka yi tick kaɗan. Ga wani wuri nan da aka yi tick nan, sai mu zo mu cike tick ɗin nan. Kun ga yayi blue. To sai mu zo mu taɓa allow a nan hannun dama. Sai mu zo mu taɓa allow. To kun ga ya canza. To kun ga yana canzawa sai nan ya fara ƙidaya.
Octa Trading app.
Idan tallar ta gama sai ku yi cancel ɗinta. To kun ga nan ya fara ƙirgawa, nan ma yana ƙirgawa. To kun ga datan mu ya fara aiki a kan ainihin network ɗinmu. To yanzu bari ku gani mu fita kaɗan. Idan muka fita kaɗan zan nemo bidiyo a YouTube in kalla, sannan in shiga Chrome in yi wani searching ku ga abin da za su ɗauka a datan. To amma nan ina da data kan MTN, my MTN app ɗina. Bari in nuna muku iya adadin data na, sannan in koma can in kalli abin da zan kalla, sai kuma in dawo in ga za su ɗauka a ainihin data na da nake da ita can da ko kuma ba za su ɗauka ba. To idan za ku gane abin nan, abin da yake data na a nan, balance ɗina na data na shine ina da gig 61 gig point 28, 61 gig point 28. To bari ka gani. Bari in koma in ɗan yi wani kallo a bidiyo, sannan in ɗan yi wani searching kaɗan dai. Ku tabbatar ba za su taɓa ainihin data na ba da nake da ta ainihi, sai dai wannan wanda na saya education bundle ɗin shi za su yi amfani da shi, kuma yana lasting sosai, yana daɗewa gaskiya. Wannan hanya ce da za ka sayi data mai sauƙi. Biwa Ungogo Tech. Bari mu yi searching ɗin wani channel ɗin, wani bidiyon mu mai ɗan wanda yake da rashin nauyi haka. Data ce wadda take da sauƙi gaskiya wannan sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. Da farko, in kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai mana liking, ka danna mana ƙararrawa, kai mana subscribe, ka zaɓi all, duk sanda muka saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Shirin namu a yau za mu kawo muku shiri akan downloading statement account amma na Access Bank. Access Bank.
To kun ga nan mun kalla, bari mu koma Chrome mu yi searching ɗin. Akwai website wanda nake ɗan zuba wasu abubuwa, bari mu koma shi ma mu yi searching ɗin shi. Ya zamanto dai mun ɗan ja data kaɗan, sai mu koma kuma mu duba balance ɗina na data sun ɗauka ko ba su ɗauka ba. Gashi nan, bari in yi copy ɗin shi a nan, sai in koma in yi pasting ɗin shi a cikin Chrome. Wato wannan shine website ɗin nawa, BY Ungogo Tech. Gashi nan kamar yadda kuke gani.
Gashi nan yadda kuke gani. Bari kuma mu zo mu yi searching ɗin BBC Hausa. To bari mu ga mu koma ainihin mai MTN app ɗina ko sun ɗebi data. Bari in yi refresh. To kun ga har yanzu data na na nan 61.28, 61.28. Kaga data na yana nan ba su ɗauka ba. To sai can bari mu zo mu duba datan mu wanda muka saya na 350 ɗin nan. Yauwa, to kun ga gata nan, bari nuna muku ta ku gani. Kun ganta nan? Gata nan sun ɗebi kallon nan da na yi. Gata dai 350 ne na saya. To gashi kallon da na yi, na ci kusan data 10. Na ci kusan data 10. Ka gani yanzu abin da ya rage mun 327. To gaskiya hanya ce wannan ta sayan data. Amma in son samu ne gaskiya ka sa 500 ka sayi 4 gig ɗin nan. Ka sa 500 ka sayi 4 gig ɗin nan shine zai maka lasting sosai gaskiya. Eh, wannan hanya ce mai sauƙi kuma ana samun sauƙi ɗin ƙwarai da gaske. Saboda haka kar ka mance kai mana liking, kai mana subscribe kuma kai sharing ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Na gode, ni ne naku Biwa Ungogo Tech.